Mara da ke kira sashen Hausa na Radio Garkuwa FM aka lalabo a kan mita 107 zango FM. Jama'a masu saurari, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa tare da ku a sashen labarin na Hausa wanda ke zama bita akan wannan makon da ke shirin shurewa, wanda da zuwa zan gabatar tare da tallafin Muhammadu Usman na ɓangaren na'urori. A kanan labaran za ku ji cewa a hukumance dai gwamnatin Nijar ta saka hannu kan doka ko ƙudurin fara ɗaukar malamai 'yan kwantaragi a matsayin ma'aikata na dindindin, abinda ƙungiyar malaman suka jima suna jira. A yau ne aka ƙaddamar da babban wato rangadin ba da rigakafin cutar shan inna. A samar da wata sabuwar doka kan inganta tsafta ga masu sana'a a to sai dai a wato nama da kuma kilishi a birnin Maradi. Muna tafe da ƙarin bayani. Yanzu haka da gwamnatin Nijar ta rattaba wato ta rarraba takin zamani a farashi mai rahusa a jikka 10 sako guda cikin ƙananan hukumomi da ke nan jihar Maradi. A cikin wannan makon ne makarantar 'yan tsanwaye da ke nan Maradi ta gudanar da sabkar Alkur'ani mai girma na ɗalibanta 1000 da ke cikin sassan makarantar nata biyar da ke cikin birnin Maradi. Sai a gyara zama domin sauraron cikakkun labaran. A hukumance dai gwamnatin Nijar ta saka hannu kan dokar a ko ƙudurin fara ɗaukar malamai 'yan kwantaragi a matsayin ma'aikata na dindindin, abinda ƙungiyoyin malaman suka jima suna jira har da zuwa yajin aiki. To shin ko yaya malaman suka ji da wannan mataki? Farsante Magaji, mamba ne a wannan uwar ƙungiyar malaman cewa da Dynamic, ya mana ƙarin bayani.
To, zan da mu ce kamar yadda muka faɗi jiya, gwamnati ta fito kuɗi na shaida mana da za a ɗauki mu 11,015 a duka faɗin ƙasar Nijar. Sai mu ce abu ne wanda lallai ƙudurin nan da muka karɓa da hannu biyu muka yi murna, saboda an kuna tsaye yau shekaru da shekaru da suka fice ba mu samu wannan dama ba na a ɗauke mu a ba mu lamba ta dindindin. Sai mu ce alhamdulillah, muna jinjina ma gwamnati ƙarƙashin abokin kokowar mu General Abdurrahman Tchiani na ƙasar Nijar ta zama budurwa sabuwa. Muna isar da godiyarmu zuwa ga magabata da wanga kudiri da suka ɗauka, saboda abu ne wanda mun yi kucece kucece ba shekaru da shekaru, amma mun dama ba samu. Wanda ma ya samu nasaba dangance da yajin aiki da muka tsandama na kwana 3 a duka faɗin ƙasar Nijar, inda wannan zancen na a ba mu lamba na dindindin shi ne nake suna zance na farko. To yanzu sai mu ce alhamdulillah, wannan babban buɗi ne aka ma, babban albishir ne wanda muka karɓa na biyu. Lallai tabbas muna da yawa, inda mun yi mu 73,000. In a shekarun baya da aka ce ana ɗauka, mun sani da ban general da shugabancin ƙasar Nijar, ɗan abin da yake ba wani abu ne da zai tsotse shi da baki ɗaya ya ba sauran abokanmu nan ba aiki. Amma mun san da in ana tafi haka, insha Allah nan da shekara 2, 3, 4, in Allah da general zai ba kowa lambar shi ta ƙare kwata-kwata da zancen wanda kwantaragi da yake ci mana to a ƙoshi. Lallai sai mu ce wannan yajin aiki namu, sai mu ce barcin karɓuwa da ya da jama'a, kuma sai mu ce lalle albarkacin shi gwamnati ya shurare mu. Saboda kun san wani bin magabaci ba shi ba abubuwan yake suna sarki sun muke yan fadawa. Akwai lokacin da muke cewa ma an yawo general ko yana da labarin take irin halin da musannin da kwan suke ciki, ko an ɓoye mai da muna da in muka ɗauki ɗan misali, akwai muka koma baya, akwai lokacin da ɗan uwana mai nasara inda Baba Tanja yana shugaban ƙasa bayan labarin muna da matsalin ɗan fekin mu, ɗan alawuskin mu, sai da abin ya zo mai kunnuwa. A nan ya naɗa wata hajiya ya ce ita ce wannan ɗan kwantaragi za su kula da mu, da wata ya mutu ya tambaye ta kin taɓo da mun an biya ɗan kwantaragi ko ba a biya su ba. Kun gani sai da muka yi irin wannan tunani. To lallai in zance na zuwa ga magabaci, shi ne shugaban ƙasa yau gashi kuma lalle ya ba da izinin a ɗauke mu, sai mu ce alhamdulillah, buƙatar mu ta biya, sabulu ya biya kuɗin.
Kun saurari Farsante Magaji, mamba a uwar ƙungiyar malamai ta Dynamic, da wannan ƙarin bayani. A yau ne aka ƙaddamar da babban rangadin ba da rigakafin cutar shan inna, kuma an buɗe shi ne a fadar mai martaba Sultan na Gobir. Kan haka hukumomin kiwon lafiya na jihar Maradi ke kira ga al'umma domin fito ɗiyansu tare da halartar wurin. Lawali Ibrahim mai wayar da kai na da faɗakarwa na DRSP Maradi ya mana ƙarin bayani.
Za a ƙaddamar da wannan zagaye a Fada mai martaba Sarkin Gobir. Bisa haka nan muna neman al'umma na jihar Maradi gaba ɗaya, da ta kasance 'yan Maradi garin ne, ta kasance 'yan Jabiri, ta kasance 'yan zagayen Jabiri, duk wanda ke dama ya hallara wajen wannan shagulgula da za a yi na ƙaddamar da wannan zagaye na ba da maganin shan inna da vitamin kuma da albendazole.
Waɗannan rukunan yara ne aka keɓe domin su samu wannan rigakafi?
Abin sai kashi gida uku. In muka ɗauko wanda ta kamata a ba maganin polio, yara ne 'yan haihuwa zuwa shekara 5. In muka ɗauko na vitamin, su kuma sai yaran sun yi wata 6 kuma zuwa shekara 5. In muka ɗauko albendazole, su kuma 'yan shekara ne zuwa shekara 5, ina nufi wata 59. Kun ga kenan rukunin guda uku ne, wanda maganin guda uku ne za a ba da, kuma kowa daidai da shekarun ta kamata a ce a bashi. Mu abin da muke kwatanta ma al'umma cewa kada su ji wani abu can bakin gwargwado yayin da ma'aikatan mu suka bi gida-gida a hiddo yara wanda ke cikin wannan katanga a ba su wannan magani, ba don komai ne maganin bakin gwargwado yana da amfani tun ta kasance maganin shan inna ne, a zo ga vitamin, a zo ga albendazole, bakin gwargwado magani ne mai muhimmanci. Kun ji abin da ya sa shi gwamnati da masu hannu da shuni da kuma duk dai wanda ta kamata su kama suka kama. Ba don komai ne don a ga cewa wannan zagaye ya kasance, kuma insha Allahu gobe za mu fara shi. Dimanche 11 ga wata mu ƙare ran Laraba 14 ga wata insha Allah. Shekarun suna da yawa da ake wannan zagaye, kuma duk lokacin da aka ce ana yi sai mutane an ta hiddo wani zance na sambagai suna yi, wanda in ka tsaya ka yi nazari, in an ce maka maganin shan inna yana hana abu, sai ka diba kai ka yi nazari da kanka, eske haka nan ne abin yake? To bisa kan haka nan muna kiran mutane kar su yi unhwani da wannan jita-jita da mutane ke yi, su hiddo yara a musu wannan magani, unhwanin su ne.
Lawali Ibrahim kenan, mai wayar da kai da faɗakarwa na DRSP Maradi. Samar da wata sabuwar doka kan inganta tsafta ga masu sana'a, wato sana'ar sai da nama da kuma kilishi a birnin Maradi. Wannan ya sa jami'an hukumar 'yan sandan tsafta wato suka gudanar da wani rangadin cafke waɗanda suka bijirewa dokar. Usman Yakuba shine shugaban hukumar 'yan sandan tsafta a ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Maradi, ya mana ƙarin bayani a kai.
Masu sayar da nama da masu sayar da kihi, doka ta ce tilas ne duk mai son wannan sana'a sai ya zo ma'aikatar likita an ba shi izini. Izinin yana nan, ya ake samun shi? Sai ka zo an yi maka visite medical, an duba lahiyarka, an duba lahiyarka, an baka takarda, an je an yi maka binciken fitsari da bayan gari a gani in babu ƙwayoyin cuta a ciki. In babu, za a baka wannan takarda, karnai ne ake baka na shekara 2. Kuma a cikin shekarar nan biyu duk kowane wata sai ka dawo ka yi bincike an gani in dai lahiyar nan tana nan, in kuma wani abu ya shigo a cikin wannan tazarar wadda aka baka.
Me yasa ake wannan binciken cikin
Shi kun gani a cikin fitsari da bayan gari ai akwai ƙwayoyin cuta. To ya za a yi mai sai da abinci ya zamanto yana da ƙwayoyin cuta, in ya tai kama ruwa ya zo ya sai da abinci, dole sai wani ya samu wannan rashin lafiya. Kun ji dalilin da yake sa ake wannan bincike. Kenan duk mai sai da nama, duk mai sai da kihi yau in bai da labari, yau muna ba shi labarin cewa da dole ne doka ta ba da tilas ya zo ya yi wannan bincike ya samu takardar shi. Sabida in muka hudda jami'an mu suka tai bincike in baya da shi akwai tara wadda za a mishi. Abu ne ba na ɓoyewa ba tunda doka ce ta ce a yi aikin wannan, haka za a yi shi. Masu sai da kihi ko masu sai da nama su gane ana son a tarro mutum da tsafta ta jiki da tsafta ta kaya. Ya zamanto mutum ya kiyaye kuma in kamar yana ciwon hannu ko yana tari ko yana zub da majina, duk wannan aiki ba nashi ba ne ba, ya tsaida sai ya nemi magani ya sha sannan ya dawo yana aiki. Bayani na biyu wanda nake so in yi ma mutane, an hana sai da kihi ko nama bakin kwalbati, bakin bulbuzo ko kuma bakin gwalolo wanda yake fita daga wani gida ko kuma daga nan inda ake wanke-wanke ya zamanto babu tsafta. An so cewa da duk mai sayar da kihi da nama ya zamanto ya girka bokiti na wanke hannuwa da sabuni na ruwa, wannan ba na irin wanda ake yankawa ba. Wannan ana son ya yi shi. An so duk mai sayar da nama da kihi in ya zo kan ya fara aiki ya tsaftatar da wurin. In yana cikin aiki mai sayan nama yin nan ya gano da ana kula da tsafta nan, bayan ya ƙare aiki kuma ya tsaftace kayan shi ya kammala su kan gobe da safe ya dawo ga wannan aiki. Abin da nake so a ƙarshe mutane su riƙe, in aka ce doka ce ai mata ladabi. A cikin ladabin nan su 'yan sai da kihi da 'yan sai da nama su riƙe abu biyar. Kai mai sai da nama nan ya zo dole ne ka zo ka yi visit nan, ka yi tsafta ta jiki, ka yi tsafta ta tuhonka. Abu na biyu.
Usman Yakuba kuka saurara, shugaban hukumar 'yan sandan tsafta ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Maradi. Yanzu haka dai gwamnatin Nijar ta rarraba takin zamani a farashi mai rahusa a jikka 10 sako guda cikin ƙananan hukumomi da ke nan jihar Maradi domin saida ma manoman rani. Haka na daga cikin tallafawa noman rani don bunƙasa samar da abinci. Adamu Nomo, darakta ma'aikatar sai da takin zamani na gwamnati, ya mana ƙarin haske a kai.
Lalle matsalar taki, sai in ba mutane albishiri, in Allah ya yarda ya ƙare, ya ƙare. Tunda yanzu nan ma cikin Maraɗi akwai komin takwas da an fara saida shi. Jaka 10 sako, akwai kenz kenz, akwai DAP.
Waɗanne komin ne ake saida?
Komin ɗin da aka saida shi suna Shadakori, Saya Sabuwa, Ɗan Isa, Jiratawa, Gazawa, Age, Gangara, da Caɗuwa. Kenan komin sun kama takwas wanda yanzu akwai taki.
Yanzu nan jihar Maraɗi taki tan nawa aka samu?
To lalle ga tsari duk nan jihar Maraɗi ga tsarin da mun kai wajen 10,000 za a kawo. Tun yanzu haka muna jiran wannan kwangila da ya kamata muna shi kawo muna 3,500. Kenan muna jiran shi, in ya kawo muna su sauran komin ɗin muwa dole sai a kai musu.
Kenan yanzu dai nan garin Maraɗi, da'irar Maraɗi ba a saida.
Nan Maraɗi ba a saida yanzu tunda muna jiran shi ɗan kwangila shi kawo.
Sai dai su Jiratawa kenan.
To lalle sai dai mutane su ƙoƙari Jiratawa da a kusa su tai su saida. Tunda taki na kowa na.
Misali shi wannan taki har buhu nawa ake iya saida manomi?
To taki ana iya saida buhu ɗaya, biyu, uku har huɗu. Mai mun ce musu ga su wuce buhu huɗu saboda abin ya shahi mutane da yawa muka so. Kowa ya san da aiki ya tashi. Gwamnati ya sa hannu, aiki na taki ya tashi.
Kenan ana iya cewa dai kamar ko akwai raskunan da za ku mu na jihohin Nijar duka nawa da nawa kowace jiha ta samu?
To lalle jihohi cikin Nijar ton 15,000 na an ka saki cikin komin 68. Yanzu Maraɗi mu mun ka samu 2,275 ton kenan. Tawa ta samu 4,400. Tillabéri ta samu 2,600. Yamai adda 300. Zinder tana da 3,350. Diffa tana da 1,100. Dosso tana da 900. Agadez tana da 1,075. Kaji kasahin ton ɗin 15,000 ɗin wanda an ka raba su.
Kenan manoma na da'irar Maraɗi dai sai sun ɗan ƙara jira kaɗan.
Gaskiya sai sun jire mu, in kuma ba su jira can ma manomi mun ka ce a saida ma. Kenan ko can tun da kusa na suna iya tayawa su ɗauki takin su. Amma nan wurin mu gaskiya sai sun jira, don muna jiran, kun san harkar kwangila muna jira. Amma komi ya ƙare, jiran ɗaya na aka.
Jaka 10.
Jaka 10, eh.
Ta bakin Adamu Nomo kenan, darakta ma'aikatar sai da takin zamani na gwamnati, da wannan ƙarin haske. Makarantar 'yan tsanwaye da ke nan Maraɗi ta gudanar da saukar Alkur'ani mai girma na ɗalibai 1,000 da ke cikin rassan makarantun nata guda biyar da ke birnin Maraɗi. Wannan na daga cikin buri da makarantar ta shimfiɗa na tsawon shekara 5 tun shekara 2020 da ta gudanar da saukar, inda ta tsaida sai a shekarar bana, duk domin ganin ta inganta tsarin karatun na Alkur'ani mai girma na ɗaliban nata. Malam Murtala Alhaji Yusuf shine shugaban makarantun duka, ya yi mana ƙarin bayani.
Farko dai Allah subhanahu wataala shi hore mana makarantu har guda biyar, sannan kuma cikin hikimar shi sai Allah Ubangiji sai ya sanya mana dubara yadda ya kamata mu ta yi da su wannan makarantu. Shi ne tun 2020 to sai muka yi tsari muka ce wannan makarantu da ke gare mu ya kamata a ce an tsara musu wani karatu. In Allah ya kai mu 2025 kenan sai mu yi ƙoƙari mu tsara musu wata walima mu gani. To duk wace makaranta sai aka ɗauki aka samu malami, sannan kuma aka samu su ɗaliban. To da yake Allah ya albarkace mu da kowace makaranta muna ɗalibai. Duk dai wanda ya san makarantar nan to idan ya zo makarantar nan zai tarar cewa gaskiya akwai ɗalibai. To duk kowace makaranta sai muka samu ɗalibi 200. Shi ne muka gama su da kowane malami. Shi ne kowane malami aka bashi mutum 100. Kowane malami aka bashi mutum 100. Mace 50, namiji 50. To wannan shi ne aka fara tun daga koyon baƙaƙe. Aka samu malamai jajirtattu wanda suka kama suka yi ta yi. To da izinin Allah 2025 kenan shekara 5. Daman le 20 December 2020 muka yi wata sabka. To sai muka ce to mun rihe, ba za mu ƙara yin wata sabka ba Sai kuma December 2025. To da izinin Allah lokacin na kaiwa sai gashi mun samu ɗalibi wanda suka sauka wajen karatu, wajen ɗalibi 1000 muka samu. Gashi an samu ɗaliban suka sauka, to amma kuma fi na sama kamar harkar kuɗi sai ta yi wuya ga uwaye ga cikin halin da ake ciki. Shi kuma za a walima sauka kuma su uwaye sai sun ba da wani abu da za a yin walima tunda mutane za a tarawa a yi wane ne. To Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya sa haka nan kuma. Amma dai alhamdulillah duk kowace makaranta yanzu mun makaranta ɗaya, mun makaranta biyu, mun makaranta uku. Sauran makarantun bayan azumi kasan Allah ya ƙara horewa insha Allah kuma za a yi ma sauran makarantu su ma walima sauka. Wanga tsarin da muka tsaida wannan sai wannan lokacin gaskiya mun ga babban sauyi saboda yaran sun jajirce suna ta karatu saboda ana ta kwaɗaita musu, sannan kuma malaman su ma sun jajirce ana ta kwaɗaita musu. Kuma cikin hikimar kirkwai wallahi mun samu wani ɗalibi maharracin Qur'ani wanda sai ya baka mamaki. Yaron duka bai wuce shekara 9, duk inda kake so ka tambaye shi sai ya baka mamaki. Wallahi Allah ya bashi Qur'ani wannan yaron.
Da hakan ne kuma muka zo ƙarshe abin da ya saka fuskar labaran namu na sashen Hausa wanda ke zama bita kan wannan makon da ke shirye-shirye a madadin Mahmudu wanda ya sarrafa na'ura da Zuli Salisu na gabatar ke fatan mu wani lafiya.